Shekarunta 32 da haihuwa, amma tuni Faith Mwangandi ta riga ta kafa tarihi, inda ta zama mace ta farko kwamanda da ta fara jagorantar jirgin ruwan yaƙi a ƙasar Kenya.
Lokacin da aka fara bani shugabancin jirgi, ya kasance lokaci na farin ciki da damuwa, amma hakan babban ci gaba ne domin ban taɓa jagorantar jirgi a baya ba. A cikin tunanin da na yi, ban taɓa tsammanin fiye da sau ɗaya ba, amma na yi murna ƙwarai na ganin hakan ya faru a wannan lokacin.
Ta fara shugabantar jirgin ruwan yaƙi Suja tun shekara ta 2018, amma ƙiris ya rage rayuwarta ta ɗauki wata hanya ta daban. A lokacin da take yarinya, mahaifiyarta ta yi ta son ta zama likita, amma horo a ma'aikatar sojoji ya canza tunaninta.
Bayan mako guda ko biyu, na yi tunanin cewa wannan abu ne na musamman saboda sai da na yi aiki tuƙuru. Horon ba irin yadda aka saba ba ne na zuwa kwaleji da zuwa internship ba ne, don haka bambancin ya sa hankalina ya canza, kuma na ce lallai zan yi bakin ƙoƙari a inda nake.
An haifi Faith Mwangandi ne a yankin gaɓar ruwar Kenya, kuma yawancin al'adu da ke mayar da mata saniyar ware har yanzu suna a wannan yanki, inda iyaye suka fi son kai yara maza makaranta fiye da 'yan mata, amma ɗaukakar da Mwangandi ta samu ya taimaka.
Abin da ya bani sha'awa shine neman canza tunani a cikin al'ummata, kuma in fahimtar da su cewa za mu iya yin fice a matsayinmu na yara mata na waɗannan ƙauyuka inda mutane ke da ra'ayin cewa bayan mun girma mu bar makaranta a aji na shida kuma wataƙila mu yi ciki, mu auri tsofaffi.
A fannin da take aiki dai har yanzu maza ne suka mamaye shi, amma Manjo Faith Mwangandi ta kasance mai ba da ƙwarin gwiwa ga matan da ke cikin jirgin. Kaftin Salome Mwakali mai shekaru 33 da haihuwa tana ganin Faith Mwangandi a matsayin wata alama ta cancanta ga shugabanci.
Ita ce mace ta farko mai babban mukami a rundunar sojin ruwan Kenya. Wannan na nuna min cewa zan iya yin kwamanda nan gaba. Ta samu damar fuskantar kowane ƙalubale na teku a matsayin kwamanda mai ba da umarni. Don haka ina fatan in bi sawunta, kuma ina fata in samu matsayi.
Zama farau da nasarar juya babin raina mata da kare muradun bakin tekun Kenya na iya zama manyan nasarori da ta cimma, amma Faith Mwangandi ta ce bai wadatar ba.
Wannan ɗaya ne daga cikin nasarorin da na cimma, amma ba ni da iyaka, don haka zan ci gaba da aiki tuƙuru don sauke nauyin da ke kaina, in yi wa ƙasata aiki a matsayin hafsan sojin ruwa, kuma ina da burin shugabantar runduna ko ma sojojin ruwa.
Kyakkyawar niyya da juriya ne suka kai Manjo Faith Mwangandi ga wannan matsayi. A wannan yanayi dai babu abin da zai hana ta yi wa Kenya hidima ko yin sintiri a tekun ƙasar da kuma ƙarfafa wa matan Kenya gwiwa.